Allah maimaita Madina. Ɗan yaya. Labbaika wa sa'adaika. Allah maka dafa inda babu irin.
Amin dan isar annabi.
Allah ƙara lafiya.
Harshen ka manzan Allah, zuciyar ka manzan Allah, shehu. An danne, an danne, ka ƙi dannuwa. An binne, an binne, ka ƙi binnuwa.
Allah ƙara.
Murucin kan dutse ba ka fito ba sai da ka shirya. Allah ƙara lafiya, Allah maimaita Madina. Allah ji kan yaya.
Ƙara lafiya.
Gafara kai. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya. Kada kulle, kakka rufe. Allah ƙara lafiya.
La maimaita Madina. La ƙara lafiya. La maimaita Madina. Ɗan yaya. Labbaika wa sa'adaika. Allah maka dafa inda babu irin shi na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga gabanka Allah bayanka, Shehu shasharafinka, shakku malamuna bayanka. Mai rainon matasa masoya Annabi rahama Muhammadu Rasulullahi. Kowa ya ja da kai ya ja da ikon Allah, a barka sai ta Allah ta yi. La kai. Ku yi baya mana.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي
الظالمين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه. Ya Annabi Muhammad, ka ambata mutanenka lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu abubuwa, an gane, bi kalimatin, da kalmomi, fa'atimmahunna, Annabi Ibrahim ya cika su. An ce guda biyar a samansa, guda biyar a ƙasansa. Na saman shine na farko, Annabi Ibrahim Allah ya ce maka ka cika gemu. Gemun nan daga nan kamu uku ne, ɗaya, biyu, uku, shine cika gemu. Sai ya zo ma nan, ɗaya kenan. Sannan Allah ya ce ka datse gashin bakinka ya zama bashi. Yahuda suna cika gemun gashin baki, Allah ya ce to kai ka datse naka. Na uku, Allah ya ce Annabi Ibrahim, wato ka yi aski, ka rinka gyara sumarka. Na huɗu shine ka rinka yin aswaki akai akai, aswaki. Kaga dai tsarkin baki irin na Annabi Ibrahim Halilur Rahman, amma Allah ya ce ka rinka aswaki. Na biyar sai ya ce maka yanke farcenka na hannu. Wannan su ne guda biyar. A ƙasa ma guda biyar. Allah ya ce masa abu na farko, ka tsige gashin hammatarka. An ce ƙwallon goruba aka zo mar da shi. Allah ya ce ka rinka mutsukawa, kana murtsukawa ba za ta yi wari ba, kuma sannan gashin zai rinka fita, sannan ba za ta yi ƙurarraji ba har abada. Ɗaya kenan. Sannan ka tsige gashin gabanka da wannan abar maimakon yankewa ko datsewa. Sannan Allah ya ce masa abu na uku, ka rinka shafa turare. Abu na huɗu, kai wa kanka da kanka kaciya. Ka san da tunda a daji aka haife shi ba shi da kaciya, Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Annabawan da suke wa kansu kaciya su 12 ne. Malam Minulul Absar ya kawo su a babin haihuwar Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Annabawan da su suka yi wa kansu da kansu kaciya, wasu kuma an haife su da kaciyar. Annabi Ibrahim yana daga cikin wanda yi wa kansa kaciya. Annabi Adam ina daga cikin wanda yi wa kansa kaciya da makamantansu. An gane. To Annabi Ibrahim ya yi wannan. Sannan Allah ya ce kuma ka yanke farcenka na kafa ya yi girma. Aka ce wa'annan su ne Allah ya umarce su da kalmomi, fa atimmahunna, Annabi ran duk ya cika su gaba ɗaya. An gane. To Allah ya ce ƙala inni ja'iluka linnasi imaman. Ya Ibrahim, zan sanya ka jagora ko shugaba a cikin mutanenka.
Ƙala, sai ya ce wa min zuriyati, Allah har zuri'ata ma. Ƙala, sai Allah ce a'a, ba na neman alƙawari ga azzalimi. A zuri'arka akwai wanda za zalunci kansu da kansu. Kaga dai annabin Allah ne ko babban annabi, amma ga abin da Allah ya gaya masa: kar ka ɗau alƙawarin ka ɗau alƙawarin waninka, kawai ɗau alƙawarin kanka da kanka wanda ka san za ka iya. Haka Allah ya gaya masa. Na'am.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Wadda Allah ya ce Allah ya turo mala'ika Jibrilu, Allah yana so ka gina ɗaki mai tsawo kaza, mai faɗi kaza, zai ɗauko tsarin Ka'abar da ake so kai ita za ka yi. Saboda haka magana tana da tsawo, amma a datse, Annabi Ibrahim Halilur Rahman, kamar inda aka sani, tunda abu ya faru tsakaninsa da tsakanin Namaruz bin Kan'ana, shine kafiri wanda suka yi zamani dawa Annabi Ibrahim, ya dirawa Annabi Ibrahim Halilur Rahman, har ma ta kai dai ya mallaki duniya. Shi Namaruz bin Kan'ana, gabas da yamma, kudu da arewa, a duk duniya a zamanin, kai a cikin ma kafirai ba a samu wanda ya riƙe duniya wuya kamar Namaruz bin Kan'ana ba. Allah ya ba shi aron wannan lokacin, kuma Allah ya hore man mutanen, aka ba shi dukiya gwalagwalai daham, amma da ni'ima ta ratsayi ta ratsayi sai ce shi Allah ne kawai. Kaga anan sai ya ɓata al'amarinsu gabaki ɗaya. Allah ya turo Annabi Ibrahim zuwa gare shi. Annabi Ibrahim ya zo ya same shi, me ya ce masa farko? Sai ce ka ce Allah ne kai? Ice eh. Ice to inna Allah ya ati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al magharibi. Ubangiji na ina zuwa da rana ta gabas, to tunda ka ce kai ma Allah ne, ka zo mana taka ta yamma. Sai a ce ga ta Allah ga taka. An gane? Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, kafirin ya gigice ya ɗimoce, ba shi da amsar da zai ba, ba zai iya yi ba. Sai ce Annabi Ibrahim, zan kama ka, zan dake ka, ni ma kaza. Sai ya faɗa kansa maganganu kamar ka ce mutum ce shi ɗan iska ne, shi fitinanne ne. Kaga ba shi da hujja kenan. Inda hujja, dan an ce ma kawo kaza, an kawo kaza, sai ka kawo. To shi bai da wannan hujjar. Ba ka da hujja, ice yana da ita, ce ba ka da ita. Amma tun da ba ka da hujja, ga wata kalmar, inna Allaha yuhyi wa yumitu. Sai na muru ce Ibrahim, ana uhuyi wa umitu, Allahnka ina raya kashe, ni ma ba ina raya ina kashe ba. Kuma duk ayoyin Alkur'ani ne mai tsarki. Shi ya faɗa, Namaruzu ma ya faɗa. Sai ya ce kai ya kake raya ka kashe? Sai ya ce kai, a buɗe mun kurkuku. Aka buɗe kurkukun Namarud, sai fito da mutane guda biyu. Ya ce kai, me na yanke ma hukunci? Ya ce sarki, ka yanke mun hukunci za ka kashe ni. Sai ce haka ne. Ibrahim zo, wannan da kashe shi zan, amma na sake shi na raya shi, tafi ka je. A sai ce eh haka ne. Ice fito ɗin kai ba ce ka ce za ka sake ni. Sai ce to ba za a sake ka ba, kashe ka zan kai, dan Ibrahim ya san ina kashewa ina rayawa. A bani matashi na kaba, aka bashi, ya shaƙe wannan idan neman baki ya ta mutsu mutsu har ya mutu. Aka yi ce Ibrahim, kai ba Allahnka ba shaƙewa yake ba, ba ku sani ba ne, shaƙa yake. Ni ma gashi na shaƙe wannan na saki wancan. To sai jefa Annabi Ibrahim kokonto a ransa. Wannan ta sa Annabi Ibrahim ya tafi daji, ungurmin dajin can ƙasan Kan'ana, ije ikai ikawo ikai ikawo a dajin. Annabi Ibrahim kwarjinin Allah da jamala Allah da baha'in Allah ya kase wa Allah magana. Ya juyo sai ga Jibrilu, ya Ibrahim, Allah ce ka zo da buƙata zaka koma, shine Allah da bai da babu komai nasa ne, komai yana da shi, ka faɗi buƙatar kama. Sai ce haka ne Jibrilu. Sai ya faɗi buƙatar. To sai Allah ya ɗauko a Ƙur'ani buƙatar, sai ici ga Annabi Muhammadu abin da ya ce rabbi arini kaifa tuhiyal mauta, Allah nuna min kai kuma yaya kake raya matacce. Ƙala, sai Allah ce awalan tu'min, ya Ibrahim baka imani ba? Ƙala bala, Allah na yadda, walakin ya ɗima ɗin na kalbi, don zuciyata ta samu nutsuwa ne. Wancan mutumin ga abin da ya yi, shi sa nake so Allah ya mun haka.
Sai Allah ce ma ya Ibrahim, fa khuz arba'atan min ad-dairi, kama tsuntsaye guda huɗu, masu kama guda huɗu, masu suna daban-daban guda huɗu. In ka kama, fasurhunna ilaika, ka yanke kan tsuntsayen, ka fige su, ka haɗa su gu ɗaya a turmi, ka dame su, ka dame su, ka dame su zama ruwa. Summa aj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Haka Qur'ani ya gaya mana. Sannan ka raba su akan duwatsu. Summa ad'uhunna, sannan kai kiran su bi asma'ihinna, da sunayensu, ya'tinaka sa'aya. Allah ce za su zo ma a guje. Annabi Ibrahim izo ya kama hankaka da zakara da ɗawusu da tantabara, i yanke kan, daga shi sai Allah a daji. I fige gashin ya tafi, in yi zai taro gashin, Jibril ce ka ƙyale shi kawai, ka ƙyale gashin ya tafi, duk inda za shi zai dawo, ƙyale shi tafi. Ya tara kan guda huɗu ga su, sai ya ɗebo duwatsu ya haɗa, i kwankwatsa naman, i dame su, i dama, i dama da ƙashin ya daddake. To dama Allah ce aj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, ka raba su akan duwatsu. Shi yasa aka ce akwai kulliya ta komai, akwai kulliya ta ware. Kaga nan ta kulliya ce, amma Annabi Ibrahim sai ya fahimci abin da Allah yake man nufi. In ya ce duk duwatsun da suke dajin sai ya sa wannan juz'in, sai kwana 40 bai gama ba. Sai ware duwatsu huɗu, tun da tsuntsu huɗu ne, sai zuwa can can can. Allah ya ce summa ad'uhunna, sannan kai kiransu bi asma'ihinna, a sharha kenan, da sunayensu, ya'tinaka sa'aya, za su zo ma a guje. Sai ɗaukan hankaka, sai ya riƙe haka, sai ya ce algurab ya'ti bi izinin rabbika, kai gurabu hankaka, zo nan da izinin Ubangijinka. Sai ga naman can da ƙashin da jijiyar ɓargo ruwa fata sun taso nan, nan sun fito na iya na hankakan suka haɗu, iga abu jawur. Sannan i murgino ba kan, sai ƙafar ta to gab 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 tana zuwa. Annabi Ibrahim tura mar kan cak, sai kama ya haɗa, sai ga gayi sun taso sun zuba wa wannan hankaka, ya kuka kwa kwa kwa. Annabi Ibrahim ya kai ci ta inna Allaha ala kulli shay'in qadirun, Allah gwani ne kai, lalle kana da iko akan ka kashe ka raya. Kaga an nuna ma shi rayawa Allah, wancan zalunci ya shaƙewa fa da matashin kai, kuma ya ce haka Allah yake yi. Shi sa ya jefa Annabi Ibrahim kokwanto, to ya ake haka? Shi sa Allah sai ya nuna Annabi Ibrahim ga yanda muke gwaninta mu, sai abu ya radaddage muke da shi yanda muke so. Kaga shi kai ne kai kawai sa ka ce wa na zo da izinin Allah muka tashi shi zo, kuma sadda izo ma kan baya jikin hankakan, yana hannunka kai Ibrahim. Kaga gwaninta ta kai gwaninta. Sai Annabi Ibrahim ce to ya raba wannan ma da aka tasa na gani. Sai Allah ce a'a, alƙawari muka duk sai ka tashe su, kowanne tashe shi. Sai dai ta yi tsuntsayen guda biyar, guda huɗu suka yi kuka suka kewaya shi, suka kuma kuwa suka kewaya shi. Sannan Annabi Ibrahim ya samu ƙaƙƙarfar fawa, sai ya dawo cikin gari, izo gun Namaruzu bin Kan'ana, sai ce ya kai wannan mai mulki, a gaskiya na je na ga Ubangiji na ba irin yanda kake yi ba. Shi Allah na mai gwaninta ne, mai hikima ne, mabuwayi ne, kaji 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 irin tsarinsa. Sai ce kai Ibrahim, mu za ka zo zancen ƙarya? Ka taɓa ganin an yanke kan abu har an kwankwatsa shi ya da ice? Ni na gani Allah na haka yayi. Sai ce to an nuna mana ɗan wani abu daga ciki. Sai ce kana da akuya? Ya ce ina da. Ya ce je gida ka ɗauko ta. Namaruzu sa aka je gida aka ɗauko ma akuya ƙatuwa. Annabi Ibrahim sai ya ce kana da wuƙa sakina? Ya ce ina da wuƙa. Ya ce ɗauko. Ya ce a danne wannan akuya, aka danne. A yanka ta, aka yanka. Bayan an yanka, Annabi Ibrahim ce a cire kanta akuya, aka cire kanta. Ya ce a feɗe ta, aka feɗe. Sai ya ce to ka fatar, ya karɓi fatar, kawo kan yi bashi. Sai ya sa igiya ya ɗaure tsakanin fata da kan, sai ya rufe da mayafi. Sai ya ce wannan akuya ku cinye ta. Kankace mai mutanen Namaruzu bin Kan'ana da shi aka gasa akuya aka cinye, ice mun cinye, ce to yanzu Allah zai dawo da ita. Namaruzu ai tana cikin mu, yace za ta fito. Eh to ai kafiri ne shi. Annabi Ibrahim ce za ta fito ai yanzu ga ikon Allah. Sai ya bashi igiyar, ice riƙe wannan igiyar da na ɗaure kan akuya a jiki, ya riƙe. Annabi Ibrahim sai ya cire mayafi, sai ya fafatas, sai ya zo daidai bayan akuyar, sai ya ce qum bi izinin rabbiki, ko qum bi iznillah, ta yi izinin ubangijinki, ja kai kuma.
Yana ja sai ga abasan ƙamemiya ta fito inda take haka take, ko ɗaya ba a gutsuri jikinta ba. Don Allah ya nuna gwani ne, mai hikima ne, kuma mai iyawa ne. An gane Namaruzu sai isa aba sai ce da Annabi Ibrahim, wannan abun naka tsafi ne, tsafi ba a taɓa irin wannan a duniya ba. Ice to shugaba, idan ka ce tsafi ne, ka tattara duk wani mai tsafi na duniya kashi nan ya tashe ta ka gan zai iya ba zai iya ba. A mutu a radaddage a dawo, Allah ne kawai ike wannan. Duk tsafin ka ba kai saka wannan abun ba. To dai in yanke magana, Namaruzu a ƙarshen ma'amar da Annabi Ibrahim sai ce to iban magari, ice iban garinsa, dama ya sa shi a wuta ya fito. Duk wannan kisoshi mun yi su a baya. Wannan ta sa Annabi Ibrahim a zamaninsa, a zamanin Namrud bin Kan'ana, mace ɗaya Saratu, ‘'yar gidansu Annabi Luɗu ce, ‘yan uwa ne. Ta zo gidan sai ta tara an kama na Ibrahim an sa shi a wuta ya fito. Ta ga kowa ya ƙi shi kuma, a'a, ya wannan aka sa shi a wuta kwana 40 wutar bata ci shi ba, ya fito daga cikin wutar, a ce wannan mai wannan Allahn da gwaninta ba za a same imani ba. Sai ta ce, malam, suna na Saratu. Ta gaya Annabi Ibrahim, ta ce daga can nake Sadoma, unguwarsu Annabi Lut, nan gidan gidan yan uwanmu ne. Ice wa kika sani a nan gidan? Ta ce na san Azara, na san Taraha. Ice Tarahan ai babana ne, Azaran wan babana ne, Nahuru kuma kakana ne, shi haifo nan guda biyun. Ta ce to ai da shi Nahur ɗin ni ma da kakana ai kakansu ɗaya. Kaga ta zama yar uwa Annabi Ibrahim. Ta ce ni na yarda da Allahnka gaskiya ne, ban taɓa ganin an sa mutum a wuta ya fito ba sai kai, kuma kai kwanaki gashi ka fito kai kyau ma, daga wuta ka fito, amma maimakon kai muni sai kai kyau. Ta ce na imani da kai. To wannan ta sa aka ce sai ta bi Annabi Ibrahim ita kaɗai. Da Maruzi ce na ga mai binka sai dai mace mace mai za ta iya ya hana kowa ibi Annabi Ibrahim. Ta gangara ta gangara sai ga Jibril ya zo, ya Ibrahim, Allah ce ita mace ce, kai namiji ne kuma annabi ne, tafiyar ku ba za ta yi kai tsaye ba saboda mutane, amma Allah ya ce ka aure ta yanzu, ka aure ta, za mu auren ma da ita. Saboda haka ya aure Saratu, shi wa Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Ya tafi da ita sai da ije wani wadi wajen wani sarki ana ce masa Ɗauɗi su, wadin Gaudatu kenan, da yake duk sunayen garin an cancanja su. Yana zuwa nan sai haɗu da wani mutumin kirki, ya ce Ibrahim, ina son ka a zuciyata, amma jikina ba zai iya yarda da kai ba, amma a zuciyata na yarda da Allahnka, na yarda da kai, amma in aiki dan nabi ka ba zai yi ba. Yace saboda me? Yace kashe ni za a yi, duk wanda ibi ka a garin nan sai Namaruzu ya sa a kashe shi. Amma nan garin da zaka shiga akwai wani sarki ana ce ɗauɗe su, ka'idarsa in ya ga mace sai ya aure da ita tilas. Ya Ibrahim, ka canja hanya. Sai ce to ai ba wata hanya sai ta nan. Sai ce to ni dai na baka shawara. Annabi Ibrahim ce to na gode. Sai ballo itace Annabi Ibrahim, sai akwati ƙato, Saratu na shiga nan, sai ta shiga ciki. Da ta shiga ciki sai ballo ganyayyaki sai irfe Saratu matarsa kenan, shi Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Sai yunkura ya daga taiman nauyi ma aka ce Jibrilu sai ya dafa saman haka ya daga masa, sai ya dora masa aka. An ce yayi gammo da ganye shi Annabi Ibrahim. Yana shiga babi bayan babi sai ga wani ba askare, sai ce kai malam, me a cikin wannan akwatin? Sai ce wani abu ne da na mallaka. Sai ce muna so mu gani. Ce a abu ba naku ba, kai ku sauke. Aka kama iga za a kayar da akwatu da Saratu a ciki kar ta faɗi. Sai lallaba aka ajiye. Ana ɗauke ganyen, da aka buɗe ganyen sai ga me, sai ga mace. A zamaninta duk duniya ba mace mai kyanta Saratu. Tana fitowa wannan askara suka ce sai gun sarkin nan ɗauɗe su, wannan in ya ga mace sai ya yi aure da ita tilas. Ana kai ta da ya haka iganta ya ce a kai ne Ibrahim ka rikita mana Allah ko? Wai rikita Namaruzu bin Kan'ana kenan, shine Allah su dama. Ka rikita mana shi ko? Ya ce ai ba rikita shi ne ba, ba Allah ba ne, makareci ne kawai. To wannan mata fa? Sai ya ce tawa ce, ka auren mun da ita ce tana da miji. Sai sarki ɗauɗi su yi matso da kansa ga fadawansa, sai ke zo mu tafi, zai dafa kafaɗa ta nan, sai ji an sage ma hannu, hannunsa i shanye i motse i zama kamar mai kambale, wato kamar mai shanyayyen hannu.
Sai ce, ya Ibrahim, dan zan taɓa ta kuma dama an ce kana tsafi, kana sihiri, kana rufa ido. Ya ce a'a, wannan za ka taɓa abin da Allah bai halakta maka ba ne, shi ne kawai dalili. To roƙi Allah ka isa kan mun hannu na ku yi tafiyar ku. Sai ce to ya Rabbi, ka fi ni sanin zuciyarsa, Allah a sakan mun hannunsa. Sai ce saki hannun naka, iji hannunsa ya dawo inda yake. Kaga da zai imani sai ya sallama ko? To bai sallama ba. Sai ce ku juya, suna juya sai lallaba ilallaba sai ya taɓa dai jikin Saratu, ya kai zafin nama. To akwai alƙaharu, aljabbaru, almutakabbir, wa ya fa Allah zafi? Yana haka sai ji an sara ciki, sai da ya durƙusa ƙasa. Sha ba Ibrahim ya haka? Sai ce mai aka yi? Kuma yi mun aka yi. Ce to Allahn da baya so ka taɓa ta shi yake ma haka, kuma zuciyarka ike kallo, shi sa da ta zo za ta yi aikin shi kuma tun dama Allah ya gama da kai. Sai da aka irin wannan su uku, sai sarki ce to tunda abu ya zama haka ya Ibrahim, wannan mace an ƙyale ta, kai ku shiga da ita gun mata su gaisa, in sun gaisa sai ku zo ku gayan. To soro ne da shi dan bala'i shi sarkin, soro bayan soro aka ce soransa 41 kan gaje inda gadansa iki. Aka yi ta shiga da ita nan a fitar da ita, sai da aka kai ta har gadan da in dai mace ta hau kai wannan sarkin siyasan ta ya mace. Aka je aka ajiye ta akan gadan, aka dawo. To dama tana tafiya sai ta haka, Annabi Ibrahim sai haka. Sai sarkin ce Ibrahim, sai an ga kana daga hannu haka kuma ba na ganin komai sai katangu. Sai ce eh, shi Allah ya yage hijabin katangun, Annabi Ibrahim yana ganin matarsa, ba dan komai dan kaɗi ko kwantan an shiga da ita wani ɗaki. Ka san su annaba ba a ba su kokonto ko na ƙwaya zarra. Saboda haka aka yage hijabin, aka zo aka ce da sarki an kai ta gun mata, ka je gabatar da ita. Annabi Ibrahim shi kuma ya ga matarsa akan gada ita kaɗai. Sarki ce Ibrahim za mu je a gabatar. Ce to sarki sai ya fito. Shikenan ya tafi, yana tafiya yana tafiya, sai da ije ga Saratun, ga gadan, ga fadan da suka rasu, ya ce kai ku je to kun gama aikinku. Ya sa kafa zai shiga, sai ga mazaje guda biyu murɗa murɗa, ɗaya a nan ɗin Saratu a dama, ɗaya a hagu, da sarƙa hannun suna hayaƙi na wuta. Bai san da su a ɗakin ba. Sai ce kai ko kuma fa? Suka ce shigo mana. Ba shigowa zai ba ko? Ya shigo ya gani ko? Ice ne suka ce balak, suka daka matsa sai faɗa nan, sai su ma can sai farka da rarrafe da rarrafe sai fita. Yana fita sai ce da fada kai ku je matan nan ku je ku fito da ita. Aka je aka rakito Saratu, aka fito da ita, sarki yana kallon ta gata. Sai ce da Ibrahim wannan ka kiyaye da ita. Ya ce wannan ka kiyaye da ita, baka san tana da wani aljani ba, riƙaƙƙen aljanu take da su, saboda bala'in riƙa su mahayaƙi suke yi. Kuma nan ba aljanu ba ne, mala'iku ne, ta ɗauro ma zabaniyawa ne. Allah ce ku tsoro in yi zo da muƙatta ku dan ƙas ku yi ƙasa da shi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala dai wannan sarki sai ce da Ibrahim kakka zauna mun a nan garin. Sai ce da yaransa a je ɗaki a ɗauko kuyangi guda biyu. Aka ɗauko guda biyu, ɗaya ana ce mata Safara, ɗaya ana ce mata Hajara. Sai ya ɗauki Hajaran shi sarki, wacce za ta yafi Annabi Isma'ila kenan, kuyangar sarkin nan ce. Sai ce ke Hajara, kai wannan matar taka Ibrahim, ga wannan kuyanga ta ce na bata, ana ce mata Hajara, ta rinƙe mata wanke-wanke, ta ne mata shara, ta ne mata wanki, tana dafa mata abinci. Kai kuma sai ya ɗauko raƙumai, ya ɗauko dawakai, ya ɗauko shanu, sai ce wannan ya Ibrahim, wannan kuma na ba ka je ka kiwo, amma ka bar garin nan. Annabi Ibrahim ya sa sarki sa aka raka Annabi Ibrahim can ƙarshen kwari, aka gangara da shi, aka gangara da shi nesa, a gangara, sannan suka dawo wa'annan sauran askarawan. Annabi Ibrahim sai je tar da rijiyar farko sai ya zauna. Wannan gun shi ake ce masa wadu saba'u, wato kwarin rijiya guda nawa? Ƙwaya bakwai ake ce masa. To a ƙarshe sai mutanen gari suka ce ya Ibrahim, wannan dabobin naka da shanun nan naka Su ne mana kashi, suna hana dabbobinmu sukuni, saboda haka ka matsa. To duk wacce i matsa i rabu da ita, rijiyar sai ta ƙone ƙarab. Sai da aka yi guda bakwai. To a guda bakwai ne ya samu shekara ɗai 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 40 da Saratu ba ta haihu ba. Ita Saratu bayan ba ta haihu ba, sai ta karkato ta ce, ya Ibrahim, na ga kana son haihuwa, yau shekarar mu 40 da kai ba mu taɓa haihuwa da kai ba. To amma ni shawarar da nake bayarwa ita ce, ya Ibrahim, wannan kuyangattawa Hajara, me zai hana ‘yanta ta ka aure ta? Sai ce, a za ki iya? Ta ce, ai ina son ka dan Allah da ya aiko ka ne, ai ko ba tawa ba ce zan iya sai ma kuyanga ko in maka aure da kai na. Haka Sara ta faɗa. Ta ce an za ka zauna da miji dan Allah, dan Allah za ka zauna da shi, ba komai kake kallon mako maka gun Allah. Annabi Ibrahim ya ji maganar Saratu ta ratsa shi, matsayinsa na annabi babba. Sai ce to ki ta ‘yanta Hajara, ya aure ta. Haɗuwar farko aka samu ciki da Annabi Ismail alayhi salatu wassalam, aka haife shi kyakkyawa kamar su ɗaya da babansa Annabi Ibrahim. Sai hasken jikin Annabi Ibrahim sai koma kan Ismail, shine hasken Annabi Muhammadu. Ka san shi Annabi Ismail shi ke haihuwar Haima'u, shi ya fi Ƙaidaru, shi kuma ya Kashafu, shi kuma Adanu, shi Adananu, har zuwa kan Ma'adi, Nizari, Mudari, Iliyasa, Mudurkata, Huzaimata, Kinanata, Kusayi, Lu'ayyu, Galibu, Fira, Abdullahi, Annabi Muhammadu. Dama tafi in bi ka ta yi. To hasken akan Annabi Ismail ya koma, dan ana so mai Allah da yake gwani ne, kaga ya ɗauko can ya tafi da shi can, ya koma can, ya koma, har hasken gashi ya gangaro ina, ya gangaro kan Annabi Ismail alayhi salatu wassalam, ɗan Annabi Ibrahim. To abin da ya faru na ƙadiyya, sai Annabi Ibrahim ya ɗauki tsananin ƙauna da tsananin so, sai ɗora Hajara da ɗan na Ismail, shi ne ɗansa na farko. Ka san daga ƙarshe ake yawo Annabi Ishaqa. A sai Saratu ma ta shekara 81 ta daina, ta zama a ƙima, ba alama haihuwa. Allah yake tura, za mu baki ɗa sunansa Ishaqa. A ƙur'ani ma har dariya ta yi, ta ce ta sa Allah ni tuntuni ban haihu ba shekara 81, wadda Allah Allah ne ya Ibrahim, yanzu me zan daɗa? Ce Allah zai baki. Kuma aka haifa Annabi Ishaqa, izo ya haifa Annabi Yaquba, shi kuma ya fi Annabi Yusuf, wannan 'ya'yan nasa guda 11 da ake ta magana a kansu. To ba ikon Allah ba ne, sai ta ke ganin ba za ta haihu ba. To wannan ta sa Saratu sai abin sai ya zo mata nan ya tsaya, sai ta ce Hajara, ka haɗan naki Ismail, sai ta ɗauke shi. Da ya jim sai ta ce to tun da kin taɓa ba ni ke baki haihuwa ba ni ɗana, sai ta kwaci. Kaga ita ba za ta ji daɗi ba. To nan sai ta rinka wata waƙa, sai ta ɗaga Ismail haka ita Hajara, ban daɗe da babanka ba annabin Allah, Allah ya azurta ni da kai. Sai Hajara, Saratu sai ta ce Hajara, wallahi dan ke kika haifi ɗan nan, na fi ki san ɗan, na fi ki san baban ɗan, ni fa na ‘'yanta ki aka aure ki dan a haifi ɗan. Tunda ni na ga Allah bai bada ba, ke ta ɗauro zai baki, na yadda ke ki haifuwa. Me kun a ce gida ba ɗa, ga Ibrahim ga annabin Allah guda, shi sa ne wannan hikimar. Ai ni ba da ke nake ba, ba mu daɗe da Ibrahim ba, Allah ya ba mu ɗaga shi kyakkyawa mai kamar babansa. Shine habaici na mata ko? Shine ki gwaba magana ta gane da ita kike. Ran nan da Annabi Ibrahim ya zo, sai Sara ta ce ya Ibrahim, kai annabi ne babba mai girma mai daraja, kar gidanka aje ana matsala a ce ai gidan annabi ma ana wannan matsala. Ta ce kaga bai kamata ba, abin da nake so da kai da Allah ka ware min wani gidan daga baya, ita a ban mata wannan gidan, ni in koma can. Me yasa? Sai ta gaya ma abin da yake faruwa. Sai ce ke Hajara, kai ki saki wannan Saratun mutu ne ya kirki ci, saboda kirkin sa fa ta yan taki na aure ki. Yana fita sai ta kuma irin wannan. Sai Sara ta ce to tun da haka ne wallahi yau sai na zubar da jininki a gidan nan. Sai ta ɗauko wuƙa. Hajara ganin wuƙa sai ta faɗa ɗaki da ɗan ta rufe. Tun farkon tafiya Annabi Ibrahim kamar 10 na safe tana ɗaki, 11 tana ɗaki, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. Ta gama abinci ta ce da Hajara, buɗe to ki karɓa abincinki.
Ni ba zan buɗe ba, kin ce za ki kashe ni da wuƙa. Sai ga Annabi Ibrahim Halilur Rahman izo ce ga ɗakin matarsa a kulle, Hajara. Sai ce, ke Saratu, zo, wannan mai ɗakin tana ina? Ce tana ciki. Me ya faru? Kaji kaji kaji, ni kuma ni ce wallahi sai na zuba mata da jini. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce duk abin da Saratu ta faɗa haka akai. Kuma dama ba mu ce a saba Saratu ba, matar farko ane mata biyayya in mai biyayya ce. In ka ga an rabu da ita, an yi nan ta yi nan, to ya za a yi mata? Allah ma sai ce ka ƙyale ta. Amma in mai biyayya ce, Allah ce kar a saba mata, kuma in ta ba da doka ita ma abi. Haka ake buƙata. Ce Saratu tana da gaskiya, ta ce sai ta zub da jini. Allah ce jinin da ta ce a zuba sai an zuba a jinin a gidan. Ice to ya za a yi? Allah ce ka ɗauki ƙayar aduwa, in ba ƙayar aduwa ba to ka ɗauki allura, ka riƙe hannun Hajara. Saratu ta ɗau wannan allura ta cusa mata a wannan kunnen, ta mutsuka jini i fita, ta cusa mata a wannan kunnen jini i fita. Jini da ya fita a gidanka, kuma rantsuwarta mun kuɓutar da ita Saratu. Sai ce ke Hajara fito. Ta ce mene mata? Ce ke ishiru, Allah ne ya ce ai wannan magana sai an yi ta. To Allah ya ce ai ba kuma gidan annabi ai kaga dole ai. Ya riƙe ta tana ƙara, ta burkuma mata a wannan kunnan, ta cusa mata a wannan jini rinka ɗasa haka. Ije idawo Annabi Ibrahim ransa dai haka dai haka ɗan ina kai kawo. An gane? Saboda haka sai ya ɗauki dinariya guda ɗaya sai bai Hajara, dinariya guda ɗaya sai bai wa Saratu. Sai Allah ya jefi Hajara da ilimin ludanni, ilimi a sa ma abu ka ƙirƙiro abu da babu shi a duniya gaba ɗaya. Kawai Saratu, ai Hajara sai ta ga to wannan dinariyar da Ibrahim ya bani, sai ta ɗauko min shari, shine zarto, tana yankawa tana yanka, sai ta raba ta gida biyu, sai ta yi mata ɗan ƙallemi haka kawai, sai ta manna a wannan kunnan. Tun da duniya take ba taɓa sa ɗan kunna a duniya ba. Allah ya sa ta ƙirƙiro shi ita kaɗai tana zaune, ta sa ɗaya nan ɗaya nan. Ta yi wanka ta fito, Saratu sai ta gani, sai ta ce Ibrahim, ya ce na'am, ina da magana. Ce to me magana ki? Dama ka sa in huda mata kunne ne don ta ado? Sai ce ke ma ta huda miki, in riƙe ki ke ma. In riƙe Saratu ta ce eh wannan abun dole sai an mun shi wannan abun. Eh sunna gidan Ibrahim kenan, su suka fara kirkiro dan kunna a duniya gaba ɗaya. Ka ji ba? Eh gwani ne Allah. Aka riƙe Saratu aka huda mata, sai kuma ta zo gun Hajara, to ke ya kika raba wannan abun biyu? Ta ce ka in raba miki. Ta ɗauko mun shari ta raba mata biyu, ta yi mata kalle mun tasa. To da mata sun shigo gidan ce kai wannan da ike ɗan retan jale-jale a kunnen ku ya kuka sa shi? Ce huda ake yi. Sai gidan na Ibrahim zama gidan huda kunne. Duk mace in ta gani sai ta zo sai a huda mata, aka rinka huda fa kunne, aka rinka huda. Gashi ya zo mana nan muwa. Mu saboda iya ma da an haifi yarinya ran bakwai ga haihuwa sai a ce a huda mata yanzu dan ta huda da zafi. Ka san mu bakwai ga haihuwa ma ake hudawa. Wata ma kan lokacin sai a huda a sa mata ɗan tsinki haka ana sa mai. Da ya da sai ta fito, in ka gaba ɗan kunnen nan to namiji ne. Ana rabe tsakanin a ƙarshen mu'amala. Yawa, an gane ko? Na'am. To saboda haka ƙarshen dai mu'amala gidan Annabi Ibrahim haka ya zama kowane gidan annaba akwai irin sunnar da suke kawowa. Kwana 40 da wannan ƙadiyya, Saratu ba su shirya ita da Hajar akan wannan kalma ba. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Annabi Ibrahim yana ƙofar gida a zaune sai ga Jibrilu. Ya Ibrahim, Allah ya ce ka ɗauki Hajara da ɗanta Ismail ka tafi dajin Maka, ba gida ko ɗaya a Maka, daga dabbobi sai tsuntsaye sai ƙwarika sai itatuwa, shi kenan abin da yake Maka, ba gida ko guda ɗaya. Ka'aba ma ruwan ɗufana da aka yi can, Allah ya tura an ɗauke a basa ta ce sama, ake ce mata Baitul Ma'mur, ɗaki mai rai, ana kallo ita shi daga duniya isa masadda za a hallakar da duniya.
Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Jibril ce Allah ce ka ɗauke ta ka kai ta dajin Maka ka ajiye ta a nan. Ice to Jibrilu, ni ban san Maka ba. Sai ce ai ni na san Maka, ɗauko ɗauko matar taka. Ya ce to Hajara ta ce na'am. Sai ce Allah ya wani hukunci, ya ce a ɗauke ki da ke da Ismail za a canja muku gari, a bawa Saratu nan. Wannan ta sa aka ɗauki Hajara, Annabi Ibrahim ya sa ta ɗauko wato wannan ba ni sunansa. A gurguje dai ƙarshen ma'amala aka ɗauko Hajara da ɗanta Ismail da buhu na alkama da buhun cikui da ruwa a salka. Salka wata fata ce mutanen da suke yi, sai a cika ta da ruwa sai a ɗinke ta. In za a yi tafiya sai a bar 'yar ƙofa ta nan ake tsotsa haka ake shan ruwa. Annabi Ibrahim duk ya ɗiba ya ɗora kan raƙumi ya sa Saratu. Ita tafiya shi da Jibrilu ya nuna ma ice nan ce hanyar Maka, kaga nan hanyar ita za ka biyo. Ya nuna ma hanya suka yi tafiya. Ka duba tun daga wajen Ƙudus, Baitul Maqdisi, har izuwa ina, har izuwa Maka. Kamar ka ce daga nan zuwa Kaduna a marmarce. Na san kuwa an yi tafiya. Haka aka yi wannan tafiyar. Sai da ya kai shi sai ce to kaga nan duk nan area gaba ɗaya nan ce Maka. Sai ce haka ne. To ƙarshen mu'amala Annabi Ibrahim ya je ajiye matarsa, sannan ya ajiye ɗan, ya ba ta wannan ice, wannan cikui ne, wannan gari ne, wannan ruwa ne. Suna ta amfani da shi yau da gobe, yau da gobe, ruwa ya ƙare, dabinan ya ƙare, cikun ya ƙare, garin ma ya ƙare, ga su kuma a daji. Kuma dama a cikin Suratu Ibrahim Allah ya faɗa Ƙur'ani ya ce, Annabi Ibrahim ya ce Allah na ajiye zuri'ata gunda babu shuka, ba gida gaba ba gida baya, Allah kai za ka rene su. To ka ji dalili, haka kuma Allahun ya Allah ya rene su. Da wannan ya ƙare mata, Hajar ta rasa ya za ta yi, ga ta a daji. Annabi Ismaila ike ta kuka, ike ta kuka. Me kukansa? Annabi Ibrahim, Annabi Ismaila ba ruwa. In ya sha mamanta zai ji kishirwa, kuma ba ruwan da zai sha. Ita kuma abincin da za ta ci ita ma ya ƙare, Hajara babu. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ita ta fara ƙirƙiro wasu abubuwa na aikin haji wanda Allah zai sa su wajabci ga duk bawan Allah. Da ta ga ɗan yana ta kuka ta rasa ya za ta yi da Annabi Ismail, sai ta yi idrajinsa, wato ta nannaɗe shi, ta nannaɗe shi, ta nannaɗe shi, ta nannaɗe shi, sai ta kai shi guɗe ta ajiye. Dab da magariba ta kawo kai, sai Hajara ta yi wata dabara, ta ce dabarar da zan yi ba in gano ina za a samu ruwa ko wata 'yar alƙarya in taimaki ɗana. Da magariba ta shigo sai ta sassarka cap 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 cap, ta hau kan dutsen Safa, ta kalli gabar yamma kuda ko za ta hango wata 'yar alƙarya da wuta take dan ta je gun, ba ta gani ba, sai ta dawo Marwa, ta koma Safa da Marwa, sai da ta so huɗu tana yin gudu-gudu kaɗan, sai ta kuma to a hankali ta hau dutsen ta ba ta kowa, sai da ta guda bakwai. Kaga wannan guda bakwai tai, sai Allah ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Wannan kai kawo da ta yi tsakanin Safa da Marwa mun wajabta shi farilla ne aikin haji, ba sunna ba ne. Da za ka je ka ƙi ka dawo baka yi haji ba sai ka sake. Kaga dai kawai a daji ne, gudu ne ma, gudu ne, amma Allah ya ce farilla muka sa shi. Ita ta fara yin su a duniya gaba ɗaya, ita wa Hajara. A na bakwai sai ta zance ya Hajara, da hagun ɗanki ga ruwa nan mun fito mar da shi daga gare mu. Ta to da sauri ta tadda ƙafar ɗanta Ismail ya zunguro ƙorama aljanna, sai ruwa ya rinka tsartuwa tsartsar, sai ta rinka zamzam zamzam ya mubarak, wai tsaya tsaya a nan ya mai albarka. Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam ya ce da ba dan Hajara ta ce tsaya a nan ba, duk duniya za a iya wayar ɗin Zamzam.
Amma tun ce tsaya a nan mai albarka, to baka isa daga nan ka ja shi can ba, sai dai ka sha shi a nan ka ɗiba, in za ka kai wani ka kai mas iyakacin sa nan. Sai gun ya wawake wawake sai ya ɓirma. Hajar in ta leƙa sai ta ga ruwan ya ƙasa. In ta ɗauko ice don ta gwada, duk girman ice ya shige wajen. Shi za ta sha, sai ta sha da ɗanta. In ta sha shi sai ta kwana 3 ba ta jin ƙishirwa. Sai ya zama magani ne shi wannan Zamzam ɗin. Ka san da duk irin cutar da ta dame ka, in ka sha Zamzam wallahi sai ka warke. Yanzu ne abubuwa malam sun cancanja da yawa. Allah abu ne ya cancanta, an cancanja abubuwa da yawa yanzu. Ba don canje-canje da aka samu ba, duk da haka bai faru ba, an gane ai. To kaga wannan abun da ya faru kenan. To akwai wasu mutane jikokin Jurham. Akwai farkon Balarabe a duniya ana ce mai Ya'arabu, mutumin Yaman ne. Ka san Yaman tun ba Maka take, ma'ana tun ba ko gida ɗaya a Maka, Yaman dama nan ne Laraba. Shi sa Annabi Muhammadu ya raba yaren duniya gida uku. Ice duk inda ka ga Balarabe ɗan Yamani ne asalinsa. Duk inda ka ga Bature ɗan Rum ne, ɗan Italiya ne, garin da Ashabul Kahfi ɗin nan suke. Ice duk inda ka ga baƙi ɗan Sudan ne, nan ne asalin baƙaƙe. Ko munan duk daga can aka koro mu. Allah haihuwa tafi in bi ka, tafi in bi ka, haka ne. Ka san haihuwa take sa ai zuri'a can te nan, waccan te nan, haka akai, ko ba haka ba? To ka ji dalili. To shi sa Annabi ya raba ta gida uku duniyas. To wannan ta sa sun zo girmawa ta Maka, sai suka ga wani tsuntsu da ake ce masu murmuri, sunan tsuntsun kenan. Yanzu da za ka samu wannan tsuntsun ka kama shi, in ka yanka shi, kitsansa in ka burshina shi a hannunka sai ka ɗau wuta. Duk girman wuta ka ɗauke ta. Kai ba wuta ba, me ya fi wuta bala'i? Ce ne darma. Ka san ita ɗabi'a take ɗauka tafi mai abin bala'i. To yanzu misali, da ɗebo garaushi da watsa ma ruwan darma, wanda za ka so? Fara garaushi ko? Za ka kaɗe shi. Ita ko damɓara za ta yi a jikinka. Ka gane ai. To shi sa kake ganin an samu bambanci, an samu bambancin abubuwa kala-kala daban-daban. Yawwa. To wannan ta sa sun san Maka busasshiya ce, ba ta da ruwa ko kaɗan Maka. Dama can Maka garin da ba ruwa ne. Amma sai suka ga wani tsuntsu, shi kuma ƙa'ida an gan shi sai inda ruwa yake. Suka kai suka kawo, fatake ne, ‘yan Yamani ne, suna jin Larabci, ita kuma Hajar tana jin Ibraniyanci. Sun kai sun kawo, sai suka ga wata ‘yar bukka gu ɗaya, suka leƙa sai suka ga mace da ɗanta haka ta rungume shi, Annabi Ismail. Suka yi mata magana ba ta jin yarensu, ta yi musu magana ba sa jin yarenta. To a nan suka ce, to dabarar da za mu yi, mu koya mata yarenmu, ta koya mana yarenta. Suka yi ban gishiri ba kaman da haka suka yi dama. Da ta iya suka iya, sai suka ce da ita, to ke ya ke zaune a wannan garin da ba ruwa? Ta ce akwai ruwa. Kun ga can, sai ta yi ta wani faifai na kaba ta ɗauke, sai suka ga ruwa garai-garai. Suka ce, kai, ruwan nan ba don kan mu cuce ki ba, ai da mun bai dabo mu in suka sha zuƙe ruwan nan. Ta ce a'a, wannan ruwan ba zai ƙare ba. Da suka sha, raƙumai ne su 60, shanu 60, mutanen su 60. Da suka sha sai suka kwana 7 suna bacci ba su farka ba. Shanun kuma da raƙuman, sai ka duba naci irin na cin raƙumi, baya ɗauke kai a ƙasa. Ko ba haka raƙumi ke ba? Sai da ya kwana 7 bai ɗanɗana wani abinci a ƙasa ba. Wannan ruwan na Zamzam da isha shi rinka tafi ya ƙoshi dam. Suka ce, ke, ya za a yi mu ɗebo ‘yan uwanmu da nan mu kafa alƙarya? In ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, littafi ne na tarihin ma'aiki, ka je kasuwa ka siyo, tun Maka tana daji. Suka ce a, ta ce a, ku zo man ku zauna. Suka ce to, suka rabu gida biyu, aka je can aka ɗebo ‘yan Yamani, suka zo na aka kafa bukoki a Maka, wani can gida ɗaya, can gida ɗaya na gida. Me ya kasu ruwa? Zamzam. Sai gari ya fara rayuwa, ya fara girma, ya fara rayuwa. Gari ya rayu dai, ya zama babban gari. To bayan ya zama babban gari, jama'a ta tattare, me suke ji? Larabci.
Yaran wa Annabi Ismail, shi kuma na yaran Annabi Muhammadu. Dan shi Annabi Ismaila shine kakan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ta kansa zai fita. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala gari ya fara cika, an sami yadda ake buƙata. Saratu ai Hajara sai ta rasu, ta ɗanta Annabi Ismail. Mutanen nan suka ce mahaifiyarka mutuniyar kirki ce, ka zama saurayi, a 'ya'yanmu ka sabu ɗaya ka aura. Sai auri guda ɗaya daga ciki. Suka zauna, aka ba shi waje Annabi Ismail. Rijiyar Zamzam tasa ce, cin su, shan su, yin duk wata mu'amala da za a yi yana hannun wa? Yana hannun Annabi Ismail. Ran nan Allah sai ya ce Ibrahim, ka je za ka gina min Ka'aba. Wannan garin da ka kai matarka Hajara yana daji, yanzu mun sa bayanmu a cikin garin, ka je ka gina min Ka'aba. Sai ce to ya Rabbi, in na je akwai ɗana Ismaila, ka ce kar in kuma tunanin ɗana ne Hajara, kan in kuma tunanin matata ce a kan Saratu. Ya Ubangiji, idan na je garin Ismaila ya zo yi min magana na kula shi? Sai Allah ce a kuma gina Ka'aba tare da shi, ai ɗanka ne. Dan mu faranta Saratu muka ce ka rabu da shi, ka rabu kuma da matas. Shikenan izo ya same ta, Saratu ta ce na'am, za ni maka. Sai ta ce to kai mu alƙawari ba za ka kula Saratu ba, Hajara ba. Ya ce ni ba gunta na tauba, Allah ya aike ni ne in je in gina maka Ka'aba, sai dai ɗana Ismail da shi za mu gina. To kayi alƙawari ce na yi, ina zuwa ma sai tarar Saratu Hajara ta rasu, an binne ta. Sai tambaya ce wani nake tambaya wani yaro Ismail, rabonsa da shi tun kwana 40 da haihuwa, ya zama babba, ya zama saurayi. Sai aka ce kaga gida can mai dabino guda biyu a tsakiya, e nan ne gidan Ismail. Da ya je sai sallama, sai matarsa ta fito, shi baya nan. Ta ce waye? Ce bako ne. Annabi Ibrahim ga gemu, ga shi ya cika kamala, ya rawani, kuma dama balarabe ne sabo dal. Sai ta ce masa, ice mata ina mai gidan? Ta ce ai baya nan. Me ya tafi? Ta ce neman abinci. Ya abincin naku? Ta ce kai dattijo, abin da sai haƙuri, in muka ci abinci da safe sai ya nemo na rana, in an ci na rana sai ya nemo na dare, kullum haka yake. Sai ce to, ice to idan ya zo